Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan channel ɗin namu na Salinga Pi Network. To, wannan video ɗin na yi shi ne musamman akan ainihin mutanenmu da suke mining, kowane irin mining, da kuma suke harkan platform, kowane irin harkan platforms. Wannan video ɗin kuma har wa yau mutane biyu ne, ko kuma in ce abubuwa guda biyu ne suka haɗu suke magana: Salinga Pi Network, Salinga Development Foundation. Dalilin wannan bidiyo ɗin kuwa saƙo ne zuwa ga duk wani wanda yake harka irin na crypto, ko kuma harka na blockchain, ko kuma wani harka wanda muke yi wanda ya shafi mining, ko harka na crypto, ko harka na platform. Duk wanda yake yi, to wannan bidiyo ɗin ya shafe shi. Wannan mata da kuke gani tsohuwa ce, makauniya ce. Sanadiyyan ainihin fita bara har mota ya buge ta ta karye. Wani bawan Allah ya same ya taimaka ya sama mata wannan gida da muke gani. Katangan ya rushe, bayi ya faɗa. Wannan ɓangaren kenan. Wannan gida kuma da kuke gani na wata baiwan Allah ne da mijinta da 'ya'yanta. Kowa ya riga san halin da ake ciki, ba sai na faɗa ba. Duk wanda ya ga wannan ya san kawai ma dai ana buƙatar neman taimako. Wannan mata da kuke gani tana kwance ne a asibiti a nan Kaduna, a asibitin da ake ce mishi nursing home. Muna da ire-irensu suna da yawa bila adadin, kuma sun kawo kukansu gare mu, musamman ma a Salinga Development Foundation ta ƙarƙashin Salinga TV. Sai muka yi yunƙuri muka ce bari mu kawo koken ire-irensu, suna da yawa. Mu yi amfani da wannan dama mu miƙa saƙon neman taimako ga ainihin mutanenmu. Eh, mutanenmu, har da kai da ku da ke da kuma ni da nake magana. Duk wani pioneer, ba na Pi kaɗai ba, na other platforms da yake mining da makamantansu. Muna roƙon bara a gare ku, kowa ya ba mu tallafi ko da aƙalla na 1000 naira ne. Ga account number nan, 1014099112, sunan account ɗin Salinga Development Foundation, Zenith Bank. Muna so ne mu gani a cikin kwana 60 wani aiki za mu iya yi domin mu cire waɗannan mutane, kaɗan daga cikin wanda na ayyana muku kenan, mu canza musu rayuwansu. Wannan tsohuwa, bari ku ji me take so ma a gare ku. Wani neman taimako kike ga al'umma?
Ina neman taimako gurin jama'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama su taimaka min da wani bawan Allah da ya tallafa min, na je koken kuɗin haya. I taimaka min, ice bai san ma iga wani nawa, ni dai yayi dan Allah, ya bani kuɗi aka sayi, aka yi ƙoƙari, aka yi fafutuka, aka nemi wannan gu, ice inda zai neman ma tsohuwar shi cikin jama'a ka a nema a nesa. Ice na ce zan kai wani nawa, ya ce baya buƙata, Allah shine komai. Ya gani ya yi domin sa, ya bayar aka sai wannan guri. Shine cikin yardar Allah, ruwa da aka yi na bayan isha'i, katanga ta ta bayi ta faɗi, ana kallon mu, sai wani ɗan tsimma ma wanda na kira wani yaro ya samu ya ɗan kare mu, muke ɗan tsuguna. Shine nake neman taimako gurin jama'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wai ko da wani bawan Allah ko jama'a da yawa su taimaka min a mayar min da wannan gyara don girman Allah, ko su ma su samu tagwammashin wannan mutumi da ya yi foundation, su ci gaba akan foundation ɗin da ya ɗora.
To, yanzu kuma kin ga da shekarunki da girmanki, kwanaki kin je wajen bara kika karye.
Mota ta kaɗe ni.
Mota ta kaɗe ki.
Ƙwarai.
To, alhamdulillah, a tunani irin namu muna so da yardan Allah da kuma taimakawan al'umma mu zama mun miki sanadiyyan barin wannan bara naki.
bari Ƙwarai da gaske.
Kamar wace sana'a ne zaki iya yi wanda duk da ba kya gani, makauniya ce, amma wane sana'a ne zaki iya yi?
Zan iya sana'ar sayar da gawayi haka ko ice ko haka dai sana'a ta zaune, ko da atamfofi ne haka dai masu ɗan sauƙi, zan iya sayarwa ina daga gida. Kaga inda za a zo ni ina gida in rangwanta in rage, ba kamar na kasuwa ba, sai kaga an samu abin da za a ci na rufin asiri.
Masha Allah, kun dai ji daga bakinta. Muna ta ganin videos na musamman ma wanda suke celebrating, za mu iya cewa alkhairai da suka samu na MTFE da kuma sauran platforms. Ana ta celebrating, a je a ci kaji, a ci raguna, a shiga jirgin ruwa kamar da kuke gani, a je ɗakunan manya-manyan hotel a ci abinci, a yi waye waye da sauransu. To 1,000 kawai muke so a gare ku. Pioneers, wane ne wane ne, duka leaders, na sani kuna kallon wannan video sun kuma za ku taimaka mana ku yi sharing a group group ɗinku. Ga su nan barkatai, groups ba iyaka. So muna amfani da wannan dama mu nemi taimako a gare ku mu yi wannan aiki. Kuma duk lokacin da aka ce muka yi wannan aiki muka gama, za mu gayyato wakilan kowane ainihin platform su zo mu ainihin launching ɗin ƙaddamar da wannan aiki ɗin. Ku nuna ma duniya cewa abubuwan da kuke faɗa cewa idan Allah ya sa kuka samu manyan kuɗaɗen suka shigo za ku aikata mafiyan wannan. To bari mu fara da ɗan kaɗan, 1,000 muke buƙata ga duk wanda ya kalli wannan bidiyo ɗin ya taimaka ya sa mana wannan asusu, mu zo mu yi wannan aiki tare da ku, mu yaye ma waɗansu ainihin damuwansu. Mu ma muna roƙon Allah ya yaye mana damuwanmu, domin kar ka ce baka da damuwa, kowa ko da shugaban ƙasa ne yana da damuwa. So kamar yadda na ce, wannan bidiyo ɗin na yi shi ne specifically saboda mutanenmu 'yan blockchain, 'yan zamani, masu cewa in aka yi kaza za mu yi kaza, masu cewa Malam Daurawa za mu sai maka jet, malam za mu gina maka hizba, malam, misali nake yi. Yauwa, kowa ya san irin batuttuka da ya yi. Saboda haka ga wata dama na muna son mu wannan daman, ga asusun mu na Salinga Development Foundation, mu haɗu dukkan mu yi wannan aiki, mu nema da yawa ba, just 1000, mu gani ya za mu faranta ma wa'annan bayan Allah rai. Mu ma muna roƙon Allah ya faranta mana rai ko da bayan ba ma duniya. Da fata za mu ba junanmu ainihin haɗin kai, mu ba junanmu ainihin gudunmawa. Ni ban ɗauke ma kowa, duk wanda ya kalli wannan bidiyo ɗin, idan Allah ya taimake ka ya ciyar da kai, domin baiwa ce, ka sa mana 1000 a cikin wannan asusu ɗin. Mu fara wannan aiki, mu ba kanmu kwana 60, wata 2 kenan ko, mu ga me za mu iya yi a cikin wannan wata 2 ɗin. Da fata Allah shi taimake mu kuma Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullah.